Da yawa daga cikin abin da Ɗan Bello ke faɗa ba, akwai abin da ni zan yi rantsuwa da Qur'ani ya faru. Wani abin ni na san inda aka yi nima, dan dai ba aiki na bane irin aikin da yake. Amma wallahi tallahi akwai abin da ya faɗa, ya taɓa bada wani labari, ni ina wurin aka yi abu, amma an fito an ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da ya faɗa mu mun san an yi. Wani lokaci muna, wani lokaci waɗansu mutane mu suna wurin. Kuma ka ci gaba da abin da kake, kar ka ji tsoron kowa, Allah na tare da kai. Irin su Ɗan Bello duk suna da amfani, su Ja'far Ja'far, su Dr. Bukar Bulama Bukarti, su Abba Hikima, wallahi duk muna buƙatar irin su. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara mana irin su. Don waɗannan azzalumai, in ba da irin waɗannan ba, za su haɗa kai ne da a ta cutar talakawa. Amma waɗannan kullum suna ta tona musu asiri, ba dan ba sa son su bai, dan suna ƙaunar su. Dan a ce maka abin da kake ba daidai bane, ma son ka ake. Su je su yi munafurcin su a wani hotel a ɓoye, kaga su Ɗan Bello su fito da shi. To shi sa ire-iren waɗannan karfafan su ake, ba yakan su ba. Amma nan gaba kaɗan, ku saurara, kafin a zo zaɓe za a ba malamai kuɗi, za su fito su ce su Ahmed Idris Yahudawa suke wa aiki da su Bulama Bukarti. Ka san da shi ake yaudaran ɗan Najeriya, a ce Yahudawa ne, kuma su ne Yahudawa ba. Da duk wanda ya take gaskiya da sani shine bai hude. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce ghayr maghdubi alaihim waladdallin.